Alamomin tashin alkiyama a ƙarshe, wata wuta ce za ta kama a duniya. Duk waɗannan manya-manyan ocean ocean da muke da su, manya-manyan teku guda bakwai za su kama da wuta. Shine wa izal biharu sujjirat. Allah ya ce ko manya-manyan tekuna za su kama da wuta. To wannan tekunan wutarsu in ta kama, aikin da za ta shine tasa kan mutane ta tara su a fili ɗaya, inda a nan ne Allah zai yi hukunci. Shine manzo Allah a hadisin Bukhari da Muslim ya ce wa akhiru zalika, ƙarshen alamar da za ku gani ta tashin alkiyama wacce daga ita an gama, narun, shine wuta, tatrudun nasa ila mahsharihim, wacce za ta kara mutane a filin da za a yi tashin alkiyama, tana ta sakeyar mutane, tana bin su. Manzo Allah ya ce taqilu ma'ahum haythu qalu, wutar da yake an shirya ta, an yi programming ɗinta da umarnin Allah. Idan kana jin bacci sai ta lafa ta baka kai bacci, in kana jin yunwa sai ta baka ka ci abinci, amma da ka gama ta san ka gama, sai ta tasa ƙeyarka. To shine abin da zaka ji Bahaushe yana cewa za a yi gudun fanfalaki. Shine gudun fanfalaki. Za a tattaru a waje guda, a nan ne Allah madaukakin sarki zai yi hisabi. To wannan waje shine filin ƙasar Palestine, yankin masallacin Qudus.